Na ga ta kaina. Babi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umma, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki yafe min. Tijjani, dan Allah ka taya ni bata haƙuri. Wallahi zan saki Na'ima yanzu idan haka zai saka ta ta yafe min, ta janye kalamanta a kaina. Wani irin kallo Umma ta jefe shi da shi, ta ja tsaki ta shige ɗakinta. Nasir kuwa ya ci gaba da kuka yana Tijjani ya taimake shi. Tijjani kuwa cikin ɓacin rai ya ce, mai ka yi mata da zan bata haƙuri? Sabida me zan bata haƙuri? Dan Allah yaya ka tashi ka yi tafiyarka. Umma haka halinta yake, duk da ban san mai asalin abin da ya faru ba. Ni na san laifinta ne, kai kuma kuskuren da ka yi da ka mare ta. Amma ka tashi ka yi tafiyarka, insha Allahu babu abin da zai same ka. Kar ka sake ka danganta abin da ya same ka da ko bakinta ne. Arzikin nan na waye? Waye ya baka shi? Allah. Nasir ya ce yana jan majina. To ka sa a ranka zai iya karɓa don ya jarabce ka, ya ga ya za ka yi. Dan shagonka da gidanka ya ƙone ba shi yake nufin wai don Umma na fushi da kai ba ne, ko don ta maka kalamai ne marasa daɗi. Ko mu nan bata bar mu ba idan muka ɓata mata rai, kamar ta mana baki har tana yi ɗin ma. Ka daina wahalar da kanka, ka tashi ka je kawai. Tijjani, na ji duk mai kace, burina kawai ta ce ta yafe min ko zan samu natsuwa a raina. Haka Nasir ya je bakin ƙofa ɗakin Hajara yana ta kuka da magiya, inda ɓacin rai ma ya sa Tijjani ya ficewarsa ya bar sa a wajen. A haka Safiya ta fito yawon gantalin nata, ta dawo ta tarar da shi. Tana ganin Nasir ta shiga da sauri, don har ga Allah Nasir na ranta. Daga canjin rayuwar ma kawai da suka samu da ba sa komai waja-waja tunda Umma ta dawo Gwammaja ta siyi ƙaramin gida, yasa take so ta ga Nasir ko ta san halin da yake ciki. Umman su bata taɓa ƙudurta mugayen abubuwa da ta sha alwashin samun cikar burinta ba sai akan Nasir. Har roƙonta ta yi akan ta yafe wa Nasir, ta kashe Na'ima ta ƙi. Sosai ta fusata da ko maganar Nasir ɗin bata so a yi mata. Ita dai ta san sun cutu kuma suna kan cutuwa, don ba don Tijjani shi ma yana musu abubuwa ba, da ba abin da za su saka a bakinsu sai ya gagare su. Lami kuwa tana Kalaba abinta, ta ƙi ma zuwa Kano ɗin. A satin nan ma take cewa ta samu wani zai aure ta, za su zo wajen Umma ta kai su wajen dangin babansu, don ba sanin su suka yi ba. Da sauri ta shiga falon tana, yaya lafiya na ganka haka? Don Allah ki taya ni ba wa Umma haƙuri, na yi nadamar abin da na yi mata, kuma wallahi yanzu a shirye nake da na bi umarninta. Safiya, jiya mota na ya ƙone, yau kuma gidana na Goron Dutse da shaguna na uku ya ƙone ƙurmus. Kin san kuwa yawan dukiyar da na yi asarar sa kuwa Safiya? Ki taimaka ki ba wa Umma haƙuri, ina tsoron bakin Umma ya kama ni. Tunda ya ce gidansa na Goron Dutse ya ƙone, Safiya ta zaro ido waje, tana ƙara tuno girman gidan da shagunan Nasir uku da ke cike da kaya. Sosai hankalinta ya tashi ita ma. Ta hau bubbuga ƙofar ɗakin, tunda ta nuna wa Umma tana tausayin Nasir. Bata san wani abu ya same shi. Umma ta fara mata ɓoye-ɓoye, ba komai ta sani ba yanzu game da Umma. Umma yanzu ta ƙara canzawa tun daga lokacin da suka baro gidan Nasir. Amma daga abin da Nasir ya ce yanzu, ya sa ta fara zargin tabbas da saka hannun Umma a ƙonewar gidan Nasir da motarsa. Umma, dan Allah ki buɗe ƙofar nan. Haba Umma, ke yanzu sabida wata Na'ima zaki juya wa yaya Nasir baya? Yanzu baki san hakan Na'ima ke so ba? Dan Allah ki fito ki saurari yaya. Safiya, na'am. Safiya, na'am. Wallahi ranki zai yi mummunan ɓaci in kika ƙara shiga maganar nan. Babu ruwanki. Ku ƙyale ni. Nasir ya fice ya bar min gida. Don wallahi idan bai fita ba, zan ƙara masa wani bakin na bar wa Na'ima shi. Ya ɗauka ƙarya nake ko? Ya ɗauka duk rantsuwar da na yi a kansa zai tashi a banza ne ko? Ya tun bai fara maganin komai ba zai zo neman yafiyata? Ai bai ga komai ba. Ba dai Na'ima ya zaɓa a kaina ba? Umma, ki yi wa Allah ki yafe min. Umma, Allah ma muna masa laifi mu nemi yafiyarsa ya yafe mana. Umma, na san na yi kuskure, don Allah ki yafe min. Tashi ka fitar min daga gida Nasir. Idan na fito daga ɗakin nan, kalmar da zan maka sai ya fi wancan muni. Nasir da sauri ya miƙe ya yi waje. Safiya cikin sanyin jiki ta bi bayansa tana ba su haƙuri. Har wani jiri Nasir ke ɗibarsa. Halin da ya gan shi ya sa ya taso ya karɓi makullin motar, ya ja suka nufi Sharaɗa. Tijjani sai bashi baki yake.
Yana rantsuwar ba zai ɗau abin da Umma ke masa ba. Shi idan ma Umma za ta takura masa, wallahi bar mata garin zai yi, ya siyar da komai nasa ya koma wani garin, ya daina wani damun kansa ya share ta. Nasir bai iya magana ba har suka iso gidan. Tijjani ya sauka ya masa sallama akan zai ƙara leƙo shi idan ya samu lokaci don ya kwantarwa da Nasir hankali. Ya ce masa idan Umma ta sauko zai bata baki. Godiya Nasir ya masa bayan tafiyar Tijjani. Sai da ya daɗe a mota, tunanin asarar da yayi yayi bala'in tsaya masa a rai. Ya ma rasa tunanin da zai yi. Jiki ba ƙwari ya fito daga motar ya nufi cikin gidan. A bakin ƙofar falon ya tsaya yana kallon Na'ima da ta zauna a three-seater da uban akwatuna, ta ci hijab, ga su Zahira su ma a gefenta, su ma ta shirya su. Kallonta kawai yake yana jin wani iri a zuciyarsa. Da alama Na'ima ba ma ta san da shigowar shi ba, sabida zurfin da ta yi a tunani. Lokaci-lokaci takan share hawayen da ya zubo mata da hijabin jikinta. Tunda Nasir suka fita da Tijjani nake jin faɗuwar gaba. Zuciyata a bala'in cunkushe. Fargabar yanda Umma za ta yi wa Nasir ya cika min zuciya. Ni dai na san idan Nasir yana son yafiyar Umma sai ya sake ni. Dan na san in dai ya sake ni ta ga shaida za ta iya yafe masa. Hakan ne ya sa ban tsaya yaudarar kaina ko sai Nasir ya dawo na ji yanda suka yi ba. Dan na san idan dai yana da hankali dole ya bi umarnin Umma ya sake ni. Kayanmu na haɗa mana tsaf ni da yarana, dan ba zan taɓa iya barin yarana da Nasir ba. Dan na san Umma ko don ta gallaza min za ta so na bar yaran sabida ta ci zalinsu. Zan tsugunna na roƙi Nasir ya bar ni na tafi da su garinmu. Na tashi 'yan hayan da nake tunanin ƙila mai unguwa ya zuba a gidanmu, na yi zamana a can na fara neman kuɗin da zan kula da yarana. Duk da na san Nasir ba zai bar mu haka ba, zai ba mu wani abu. Abu ɗaya ne yake son karyar min komai, tausayin Nasir, ko ya zai yi idan ya waiga ya ga bana nan yaransa ma. Haka Nasir mutum ne shi mai bala'in son yara. Don wani zubin idan abin ya motsa masa, ɗakinsa yake tafiya da su su kwanta a gadonsa da ya fi nawa girma, shi kuma ya kwanta a doguwar kujera. Ni kuwa idan na ga haka akan dole zan bi su haka na shimfiɗa bargo na kwanta a ƙasa. Yayi ta tsokana ta yana ce min matsoraciya, idan na isa na kwana ni kaɗai mana, ba sai na biyo su ba. Idan kuma 'yan tsokanar na kan shi, idan yaran ba su yi bacci ba zai ce duk su tashi zaune, da shi da ni wanne suka fi so. Haɗa rai nake yi don na san Zahira kaɗai ce take cewa ni ta fi so, su kuwa sauran duk shi suke cewa, sabida yakan yaudare su da alewa ko ya yi ta musu sigina da ido akan zai siyo musu kayan wasa, sabida yarinta da gudu suke cewa shi suke so. Zahira kuwa komai zai bata sai ta ce ita ta fi son Umma. Hararta zai ta yi idan ta ce haka, wanda a ƙarshe sai ya kore ta daga kan gadon akan ta zo wajena tunda ta fi so na. Ni kuwa sai na ta yi masa gwalo ina hararsa. Su Nadiya, zaman mu gwanin sha'awa, da ba mu da matsala da Umma. Nasir mutum ne shi da yake fatan ya zama miji a gare ni har a aljanna. Sai dai ƙarfi da yaji Umma ke son raba mu. Tunanin nan da na yi na irin rayuwar da na shimfiɗa da mijina da 'ya'yana cikin so da ƙaunar juna, ya sa kukan da nake dannewa ya ƙwace min. Na shigar da fuskata cikin hijabina na ji kukana na gode Allah. Kukan Zahira da na fara ji ƙasa-ƙasa ya sa na ɗago. Na share hawayena, a nan idona ya faɗa kan Nasir da ya zuba min ido cikin jajayen idonsa yana min wani irin kallo da na kasa ganewa. Miƙewa na yi na ɗauki Rahina da ke gefena na saɓa ta a kafaɗata. Daga yanda na ga idon Nasir ya kaɗa ya yi ja, ni na san ya sake ni, ya kasa shigowa ne sabida ni. Umarni na ba wa su Zahira akan su tashi mu tafi. Dan so nake idan na je waje na samo mai mota ya zo har ƙofar gida na kwashi akwatunan kayanmu. Kukan da ke son ƙwace min nake ta dannewa. Na nufi wajen da Nasir da har lokacin yake min wani irin kallo. Cikin muryar kuka na miƙa masa hannu ina ya bani takarda zan tafi, bana son na yi rana. Murmushin da ya fi kuka ciwo ya min. Ya matso daga bakin ƙofar cikin wani irin murya ya hau magana yana, zaki iya tafiya ke kaɗai, ba sai kin tafar min da yarana ba Na'ima. Baki zaɓi ki guje ni ba sai da masifa ta tunkaro ni Na'ima. Baki nemi rabuwa da ni ba sai a yanzun da nake cikin tsaka mai wuya. Baki nemi na baki takarda ba sai a yanzun da nake neman wanda zai ɗora kaina a kafaɗarsa ya rarrashe ni. Shine a yau da kika ga na yi asarar dukiyata.
A yau zaki haɗa kayanki ki tafi Na'ima. Ban san lokacin da na fashe da wani irin kukan baƙin ciki ba saboda fassarar da Nasir ya min. Na hau magana numfashina kamar ya ɗauke. Haba Nasir, mai yasa zaka min wannan mummunan fassarar? Wallahi ba don haka na haɗa kayana ba. Umma ta ce in dai kana so ta yafe maka sai ka sake ni. Kuma fitar da kayi don ka je ka nemi yafiyarta ne. Hakan ne yasa na haɗa kayana Nasir. Wallahi ba don komai ba Nasir, ba zan taɓa guje maka don ka tsinci kanka a cikin wani hali ba. Bai ce min komai ba. Daga kallon da yake min ya nuna ko kaɗan magana ta bata shige shi ba. Girgiza kansa kawai yayi, ya nufi ɗakinsa ya shige. Ni kuwa na zube a ƙasa na fashe da kuka mai ciwo. Sai da na ga yarana su ma suna ta kukan. Na daure na share hawayena, na koma kan kujera na zauna. Abincin rana ma ban yi ba saboda tashin hankalin da nake ciki. Biskit kawai na raba wa yaran. Haka na yi ta zama a falon ina tunanin Nasir zai fito ya tafi masallaci ya yi sallah magariba, amma shiru bai fito ba. Nadiya da bata da juriyar yunwa ita ta fara min kukan yunwa. Hakan ne yasa na tashi na shiga kicin na dafa musu shinkafa, tunda ina da miya na sati nake yi. Gaba ɗaya na rasa me ke min daɗi. Ga wani irin tsoron gidan da nake yi, sai na ga kamar gidan zai iya kamawa da wuta. Na rasa mai ke saka min wannan tunanin. Har ƙarfe 10 na dare Nasir bai fito ba. Na buga masa ko gezau bai yi ba. Har kuka na masa ina masa rantsuwar ba dan ya shiga wani hali zan tafi ba, amma duk da haka bai buɗe ƙofar ba. Da farko na ɗauka ko wani abun ne ya same shi, sai da na ji muryarsa yana karatun Ƙur'ani hankalina ya kwanta. Na yi wa yarana shimfiɗa a ɗakina, na je na kwantar da su. Na buga tagumi ina tunanin halin da muka tsinci kanmu a ciki. Da yake fashin sallah nake, hakan ne yasa ban yi sallah ba. Surorin da na haddace a kaina kawai na rinƙa karantawa ko zan ji sanyi a raina. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. A cikin bacci na fara mafarkin wai shagunan Nasir na Sabon Gari wai yana ta ƙonewa, ana riƙe Nasir wai zai shiga cikin shagon da ya rage wa Nasir kenan. Umma wai tana daga nesa tana ta mana dariya, tana kaɗan muka gani ba mu ga komai ba. A firgice na tashi da salati, jikina na bala'in rawa. Duk na haɗa zufa, sai waige-waige nake. Ganin ba wuta da ke ci a ɗakin yasa na fita da sauri na duba falo da kicin. Na ga ba komai, har sito da ɗakin su Zahira. Muryar Nasir da ke ta karatun Ƙur'ani, da yake dare yayi muryarsa sosai yake fita, daga muryar kawai zaka san yana cikin damuwa. Bakin ƙofar naje na tsaya na yi ta kiran sunansa, amma babu alamar zai saurare ni. A haka na haƙura na koma ɗakina ina tunanin mafarkin da na yi. Hankalina na ƙara tashi. Ban san lokacin da na ɗaga hannu na fara roƙon Allah ina, ya Allah ka mana maganin masifar da ya tunkaro mu. Ya Allah ka dube mu da idon rahama, ka tsayar mana da wannan masifa ya Allah. Kai ne masanin sirrin ɓoye ya Allah, ka ba mu ikon cinye wannan jarabawar taka ya Ubangiji. Ka kare mana dukiyar da ta rage mana ya Hayyu ya Qayyum. Ban san me yake sa ni tsoro da fargaba ba. Ina tsoron wani abu ya samu shaguna ukun da ya rage wa Nasir. Ina nan zaune bacci ya ƙara kwashe ni cike da mafarki marasa daɗi. Ba ni na farka ba sai da gari ya waye. Kukan Rahima ne ma ya tashe ni. Zumbur na miƙe na yi waje don na makara. Ƙofar Nasir da na gani a buɗe ne ya sa na shiga ciki, amma baya ciki, alamar ya fita. Ban ji daɗin yadda Nasir ya min ba. Ya kamata a ce ya fi kowa sanin abin da zan yi da wanda ba zan yi ba. A haka na shiga kicin na sama wa yarana abin da za su ci da abin da za su tafi da shi. Zahira kuwa har ta taya ni shirya Minal da Humaira. Nadiya ita ma ta iya shirya kanta. Ganin babu mai kai su makarantar ya sa na saka hijabi na, na ɗauki ₦20 na rufe gidan, na tare mana mai taxi ya kai mu har makarantar. Sai da na ga shigar su makarantar na ƙara hawa taxi na dawo. Na sauke Rahina da na goya ta, na fara aikin gyaran gidan. Zuciyata kuwa na wajen Nasir. Nasir kuwa daga masallaci Sabon Gari ya wuce, jikinsa duk a mace. Jiya kwana yayi yana addu'a akan Allah ya kare masa shaguna ukun da suka rage masa. Zuciyarsa kuwa sosai ta yi nauyi sabida halin da yake ciki. Haka kawai yake jin Na'ima so take ta rabu da shi saboda ibtila'in da ta faɗa masa. Alhalin duk ma halin da ya tsinci kansa a ciki sabida ƙin sakinta da yayi ne. Ba don Allah ya bashi dangana ba, da zuciyarsa na iya bugawa ya rasa yanda zai yi.
Umma ta sako ta yafe mishi, sabida kar ma wani tsautsayi ya gifta. Duk sauke layin NEPA yayi daga shagunansa, ya kuma gaya wa yaran shagonsa su rinƙa kula da shagon nasa sosai. Yau ma bai hau motar tasa ba, taxi ya hau. Haka kawai ma yake tsoron hawa motar tasa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri.